Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent.
Yau muna tare da algaita mai martaba Sarkin Gaya, kuma na san duk wanda yake bibiyar social media, musamman wanda ke da alaƙa da sarauta, ya san wannan muryar. To yau ga mai muryar muna tare da shi. To a cikin irin baiwar da Allah ya maka, ga har ka samu sarauta ta algaita mai martaba Sarkin Gaya. Wani irin busa kake wa mai martaba a lokacin da yake fitowa daga gida har zuwa fada da kuma lokacin da yake zama, misali a ce ba tare da ganga ba?
Eh, gaskiya ne. Eh, to shin yanzu busar da kake so?
A ai da ni da masu kallo za mu so mu ji wannan busar ai.
Ok, busar da nake mai martaba Sarkin Gaya.
Kwarai da gaske. So masu kallo, kamar yadda kuke gani yanzu, a algaita mai martaba Sarkin Gaya zai busa mana algaita a karan farko kafin mu ba shi dama ya zo ya busa mana ita tare da yaransa. Za mu ba su dama su zauna a nan su mana bakan damiyar waƙarsa wadda aka fi sanin shi da ita, ya sannan kuma ya zaɓi mutum biyar ya waƙe mana su a cikin wannan shirin namu. Na ji a algaitar kamar ana ƙoƙarin faɗa wani abu ne, me kake faɗa a ciki?
Algaita ina magana kirmau mai gabar, gyara zama lafiya ga bajimin duniya, sarkin Gaya raba gardama, jikan Abdu mazan duniya, kirmau mai gabar, taka daidai ki gudu, gyara zama lafiya ga bajimin duniya, sarkin Gaya raba gardama, kirmau mai gabar.
Masha Allah.
Wannan shine kirarinsa, kirmau mai gabar.
To masu kallon mu, kun ji daga bakin algaitar mai martaba Sarkin Gaya, ya yi mana kirari da algaita yadda idan mai martaba zai fito irin kirarin da ake masa da algaita, kuma ya faɗa mana abin da yake faɗa da wannan busa ta algaita. Kafin mu ci gaba, za mu ɗan tafi wata rabin lokaci domin mu ba baƙonmu ruwa ya sha. Ku dakace mu.
Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent.
A barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. A za mu so babban baƙonmu, wato algaita mai martaba Sarkin Gaya, ya waƙe mana wannan shirin namu na Arewa Talent Show da busan nan ta algaita, ta yadda mutane za su iya gane cewa a koda yaushe fa ana iya creating ɗin abin da babu shi. Masu kallon mu, za ku ji yadda za a waƙe mana shirinmu na Arewa Talent Show. Gare ka.
To muna maganar Arewa, Arewa Talent Show fa kenan. Suna aiki na gaske, sannan addu'a nake ni mai sama ya Allah ya tsare su. Zani binni can Kano fa, zani jan maganar Arewa, Arewa Talent Show fa kenan. Arewa ake ta yayi domin suna aiki na gaske, sannan addu'a nake ni mai sama ya Allah ya ɗaga su.
Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, algarta mai martaba Sarkin Gaya ya waƙe mana shirinmu na Arewa Talent Show. So alhamdulillah, muna so a cikin waƙoƙinka za ka zaɓi bakan damiya guda ɗaya za ka rera mana ita, sannan kuma a cikin hakimai, duk da suna da yawa, saboda yanayi na lokaci ba za mu iya baka lokacin da za ka yi wa kowa waƙa ba, amma muna so ka zaɓo mutum biyar wanda za ka yi mana salo, tunda na fuskanci kamar kowa da irin salon Waƙar da irin salar algaitar da kake mai. So muna so ka zaɓi hakimai guda biyar, za mu ba wa sauran 'ya'yanka dama domin ka nuna irin baiwar da Allah ya musu su ma a ga irin gadon su, tunda na fuskanci duk da 'ya'yanka kake yin kiɗa da sauransu. Sai ku yi mana wato a kowane hakimi sai ya zamana cewa ga irin busarsa. Amma zan so ka faɗa min mutum biyar daga cikin hakiman da za ka yi wa algaita yanzu.
To masha Allah, na farko dai akwai Wamban Gaya, hakimin Gaya. Akwai kuma hakimi na hakimin Garko ɗan Darman ɗan Gaya. Yau sannan akwai sarkin dawaki babba. Yau sannan akwai wakilin sana'a na mai martaba sarkin Gaya. Yauwa sannan kuma akwai shi mai gidanka da nake son wake, Professor Adamu Gwarzo.
Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi.
Yauwa sai dan Majan Gaya shine cikon na biyar.
To masha Allah.
Masha Allah.
A masu kallon mu, kamar yadda kuke gani yanzu ga tare da muna tare da 'ya'yansa guda biyu, ɗaya mai kiɗa, ɗaya kuma shi ma mai algaita. A yanzu haka za mu fara a cikin mutum biyar ɗin da ya faɗa, za mu fara da Wamban Gaya.
Dama da hauni saraki ɗan Iburashin Rigasa, Wamban Gaya kaga ji kyauta, shi bai iya zagin bana ba, Wamban Gaya Allah ta yama. Taka daidai saraki Wamban Gaya kaga ji kyauta, zaki baban Usaina uban Hassana ki garaje. Kai ke raba kore da girke, bai iya zagin bara ba, sanu dan Iburashin Rigasa.
Masu kallon mu, wannan kirarin Wamban Gaya kenan wanda algaita mai martaba ya yi. Kamar yadda kuka sani, a cikin irin baiwa da Allah ya wa algaita mai martaba shine kowane hakimi yana masa busa ne daidai da irin wato matsayi ko kuma sarauta da yake da ita. To yanzu zan so ka waƙe min mai gidana, wato Profesa Adamu Abubakar Gwarzo, shi kuma zan ji irin nasa kirarin da za ka yi.
Dana kimtsi dama da hauni maki gaba, sannu Profeso Adamu Gwarzo mu gaida ka, gajan zaki bai iya rowa ba. Komai ka gani ka tabbata daga Allah ne, shi na Allah bai taɓa ƙarewa ba. Mai dubu-dubun university maki gaba, Profeso Adamu Gwarzo mazan gaske, sannu ɗan amana, baka ci amana ba. Dan shi Allah idan ya ma kyauta, to ba shegen da za ya ƙwace ma. Profeso Adamu Gwarzo mazan gaske, ga ka wazirin sarkin Hausan Turai, Allah taimaki jan zaki, baba uban baba. Profeso Adamu Gwarzo mazan gaske, na barka lafiya mai kwana kyauta.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah.
Na gani ai ka banta.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah, mun gode sosai ƙwarai da gaske. Za mu ɗauko hakiminka na Garko, wato ɗan Darman ɗin Gaya mai sarki, wato shi ma mu ji irin nasa kirarin.
Dama da hauni lafiya, gyara.
Masha Allah, masha Allah. Masu kallon mu, za mu dan tafi hutun rabin lokaci domin mu dan ƙara bawa bakon mu ruwa, domin wannan kirari da muka sha da kuma irin wannan baiwa da muke gani a yau a teburinmu na Arewa Talent Show.
Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent.
So barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. A algaita, za mu so ka waƙe mana na huɗu daga cikin hakiman da muka zaɓa a cikin waɗanda za mu yi samfur da su, wato Sarkin Dawaki Babba na Gaya, Dr. Aminu Wadafanda.
Gyara zaman ka lafiya giwa, sarkin dawaki babba na Gaya, baka san gudu ba. Zaki mijin giwa, zaki mijin Fulani, uban amarin saraki, uban amma babana, ya Allah kiyaye ka, jan zaki. Sarkin dawaki babba na Gaya, kana da kyautar girma, sannu na jarma alfanda, mu gaida na barde, baka san gudu ba. Ɗan sarkin fanda, ɗan muƙaddas ke garaje, ya Allah kiyaye ka, jan zaki. Dama da haunu mai sarki, sarkin dawaki babba, gagaje ka ba da riga, ka hada da kuɗi na gaske, domin mulki ka gada giwa, jikan jama alfanda, Allah kiyaye ka, jan zaki.
To in kun lura masu kallon mu, za ku ga a cikin hakimai guda huɗu da yawa kirari, kowanne akwai kalar irin busar da yake mai da kuma irin kiɗan da ake bugawa. Yanzu za mu tafi kan wato mutum ɗaya da ya rage a ciki, wato wakilin sana'a na masarautar Gaya.
Zauna daidai ke garaje, wakilin sana'an nan Muhammadu Zawwal ke garaje, ɗan sarkin maida babba, yayan Sadi ke garaje, namiji baka san gudu ba. Hallin tsiya ba ka yinsa, na arziki ce ka gada, Muhammadu Zawwal nawa, mijin Dakta Saraki, Dakta Haɓar ta gaji kyauta, yar Ahmad Adam Saraki, uban Maryam Isan ne, ga miji ka gaji kyauta, namiji baka san gudu ba.
Shi ya ake yana gane yanayin salon da ya kamata ya bi ka?
Eh to ai yau da gobe ta fi ƙarfin wasa.
Kuma na ga ba gaya masa kake ka ce ga irin wannan ɗin da za a yi ba.
Ya Ai da ya ji na busa ya san kiɗan da zai shigar da ita.
To shi wannan ya ake yana gane?
To ai yau da goben shi ma duk kiɗan da ka ji na shi isa wannan in numfashinsa ya faɗa to he godiya ya samu, duk busar da ka san na yi zai yi ta, saboda ya iya haɗa tambura da hannayensa.
Wannan kenan shine magaji.
Shi ne galadiman busa ba.
Masha Allah.
Insha Allah.
Cikin abin da ya burge ni a wannan tattaunawa da muka yi, irin baiwar da Allah ya yi wa wannan ɗanaka.
Gaskiya ne.
Yadda na ga ina ta kallon sa yana yi, sai na ga daidai sanda za ka ajiye, daidai sannan yake ajiyewa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
So na kasa gane abun naku ya abun yake ne.
Gaskiya ne.
Kawai in za ka ɗauka zai gane, in za ka sauke zai gane.
Shi wannan yaro da kake gani, wato shi Aliyu sunan shi Galadiman Busa, shi da kake ganinsa ina da hazaƙa wajen yin busar algaita.
Mm.
Har yanzu numfashinsa bai faɗa ba. Yanzu training ike, shine dalilin da isa nake tafiya da shi, da shi da wannan da kake ganin sa yayansa ya haya kenan.
Mm.
Wansa ne, duka 'ya'yana ne. Shi kuma ina da basira wajen kiɗan ganga da ike, sannan kuma in mun koma gida tare suke yin training ɗin algaitar.
Masha Allah. Shi yana kaɗawa, shi yana busawa.
Yauwa, shi a'a tare su busa suke. Akwai yara ƙannansa su biyu da manzo da su ba, su kuma su suke buga musu ganga, su iya training ɗin ganga suke yi.
Na'am. Na gane.
Yauwa, to saboda haka su kuma wa'annan su biyu su ne suke training ɗin algaita. To amma duk a kiɗan gangan shi kuma wannan shine sama da su.
Masha Allah. So na san akwai masoya da yawa da in sun kalli wannan shirin za su so a ce sun sami yadda za a yi su same ka. Ban sani ba ko akwai wata lamba ko wani abu da za ka iya bayarwa wanda kamar masoya ko wanda suka ji daɗin irin busar da kai za su iya neman ka su ma fatan alkhairi, ko kuma ta yadda ma in wani yana so zai ɗauke ka wani uzuri nashi zai iya kiran ka.
A sosai ma. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. To lamba ta dai ita ce 080 25 98 76 37.
A masu kallon mu, da haka muka kawo ƙarshen wannan shiri saboda yanayi na lokaci. Alhamdulillah, kun ji mun tattauna abubuwa masu muhimmanci, sannan kuma kun ji yadda wannan bawan Allah mai baiwa irin ta busa da kuma waƙa da kuma kiɗa, yadda ya mana kirarin mai martaba sarkin Gaya da kuma sauran hakimai a ciki har da mai gida na Farfesa da Abubakar Gwarzo. Muna godiya, Allah Ubangiji ya mai da ku gida lafiya. Da wannan nake ce muku assalamu alaikum, sai mun ƙara haɗuwa a wani shirin.
Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa.